Zantawa da gidan tibin Bakandamiya a Gombe, Khalifa Tijjani Bolari ya ce mallakar katin zaɓe na dindindin haƙƙi ne na ɗan ƙasa, kuma hanya ce ta ba kowane ɗan ƙasa damar taka rawar gani wurin zaɓen shugabanni na ƙwarai.
Da wannan katin zaɓe ne za ka iya samar da shugaban da zai tsare ranka, ya tsare dukiyanka, ya tsare mutuncinka, ya tsare addininka, ya tsare maka, ya tunkuɗe maka duk abin da kake gudu, ya kuma jawo maka wani amfanin da kai a matsayinka na mutum ɗaya ba za ka iya ba, sai gwamnati za ta iya jawowa. Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wai katin zaɓen ka wuƙakka, ko ka ba wanda in ya yanka zai san maka, ko ka ba wanda in ka ba shi katin zai yanka ka.
Ya buƙaci duk wanda suka cancanci yin rijista da kada su yi sakaci, yana mai cewa tsawaita wa'adin ya ba waɗanda ba su samu damar yin rijista a baya ba damar yin rijistar. Malamin ya kuma yi kira ga matasa da su guji daba da duk wani nau'in tashin hankali na siyasa, tare da ƙarfafa musu gwiwa da su rungumi halattattun ayyuka masu amfani za su inganta zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban al'umma.
Da babban murya ya zuwa ga matasanmu da su tsaya su koma makaranta na farko. Dukkan abin da ka ga matashi yake yi, farkon abin da yake jawo masa wannan abin jahilci, in dai abin da bayi da kyau ne. Dukkan kurkuku da wajajen fitina da wajajen kashe-kashe da wajajen sace-sace, in ka je ka samu, za ka samu jahilci ne ya haifar da wannan. Na farko matasa su koma makaranta, su yi karatu na addini, su yi karatu na zamani, wanda wannan abin zai ba su daman tsayawa da kafafuwansu, sannan su riƙe sana'o'i.
Haka kuma ya buƙaci duk masu ruwa da tsaki da su ƙara ƙaimi wurin wayar da kan jama'a game da muhimmancin rijistar masu kada ƙuri'a. A ƙarshe ya yaba hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC bisa tsawaita wa'adin rijistar, yana mai cewa matakin ya zo a kan lokaci kuma ya dace. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, Gombe, Najeriya.